Isra'i kenan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu bambanci ga dukkan annabawa da manzanni, wanda ya yi Isra'i kuma ya mi'raji. Wa ƙaulillahi ta'ala, da zancen Allah da ke cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah ta'ala ke cewa subhana, tsarki ya tabbata ga allazi, wannan da asara, wanda ya tahiya, bi abdihi, da bawan shi, shine manzon Allah. Lokacin da Allah zai Isra'i da manzon Allah, sai da ya bashi wani babban muƙami wanda babu kamar shi, shine Abdullah, shine bawan Allah na haƙiƙa. Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu fa kulli ya muktaru kulli lada jadas. Haka Maulana Shubaran ke faɗa. Manzo Allah shine bawan haƙiƙa. Kowa ba bawan haƙiƙa ba ne ba, saboda ai baka yi abin da aka ce kai ba daidai daidai, baka taɓa yin saɓon Allah ba, baka taɓa yin abin da Allah bai so ba. To shi manzo Allah bai taɓa ba, bai taɓa ba. To shine nagartaccen bawa. To sai nan Allah ya sifanta shi bi abdihi, bai ce bi rasulihi ba, bai ce bi nabiyihi ba. Kuma sai Allah ya ce asara. A lugar larabci da an ce asara, to tahiyar dare. Amma sai aka yi taki da aka ce kuma lailan. An wadatu ko a ce subhanallazi asara bi abdihi min al-masjid al-aqsa, min al-masjid al-haram ila masjid al-aqsa. To larabcin za a gane cewa eh, tahiyar dare ce akai. Amma saboda Allah ya ƙarfafa cewa da daddare aka, sai aka ce kuma lailan. To kawowa lailan ya kora duk wani tunanin a ɗauki wannan kalmar a ba ta aran wani abu. An gane ko? A ba ta aro, a ce an yi tafiya ba da daddare ba. To lailan ya kore shi. Sannan kuma da lailan ya zo, ya zo ne da nikira don ya nuna ma cewa ba wai tun daga farkon dare aka yi ba har ƙarshen dare. Domin a larabci idan aka ce saraitu sara fulanun, sai a ce lailahu. A larabci sai a ce sara zaidun lailahu. Zaidu ya fara tafiya tun daga isha'i har alfijir huɗu. Amma da an ce sara zaidun lailan, to zaidu ya yi wata tafiya cikin dare. To tahiyar nan tana yiwa ƙila awa 3 yayi, tana yiwa awa 2 yayi, tana yiwa awa 1 yayi, tana yiwa minti 30 yayi, tana yiwa minti 12 yayi, tana yiwa minti 10 yayi, tana yiwa minti 2 yayi, kuma tana yiwa minti 1, tana yiwa kuma sakan 1. Shi laila yana ɗaukar komi duka. Kuma aka yi tafiya min al-masjid al-harami, daga masallaci mai alhorma, alƙiblan manzon Allah kenan, wuri mai daraja, kuma ila al-masjid al-aqsa, ya zuwa masallaci na Baitul Maqdis, saboda shine alƙibla ta uku a duniya, shine masallaci mai daraja na uku a duniya. Kuma kamin manzon Allah ya, bayan manzon Allah ya fara diban Baitul Maqdis, ya fara diban ma'anin Masjid al-Harami, kuma Allah sai ya ce mai ya koma ya dibi Baitul Maqdis ya zuwa wasu watanni ko shekara ɗaya da wata 17 ɗaya ne ko wata 16, kamar yadda ya zo a cikin hadisai da yawa. Kuma wannan alama ce ta annabtan manzon Allah a cikin Attaura, an nuna masa cewa annabi in ya hijira zai dibi alƙibla ku ya wata 17, saboda girman alƙibla da darajar alƙibla. Kuma ita Baitul Maqdisi matattara annabawa ce. Duk wani annabi sai da ya je Baitul Maqdis, kamar yadda kasan duk wani annabi sai ya zo masallacin Makka, zaka kuma duk wani annabi sai ya je Baitul Maqdis. To shi yasa manzo Allah da ya tashi daga Makka, daga Makka ana iya wucewa da shi a sama, amma sai da aka je Baitul Maqdis ya je waccan alƙibla dan ya haɗa wannan darajojin guda biyu, kuma dan a tara mai annabawa nan gaba ɗaya, dama nan ne matattara annabawa. Yasa manzo Allah ya gama da Baitul Maqdis har ya je ila Masjid al-Aqsa allazi barakana hawlahu, wanda Allah ce mun sanya albarka mai yawa gefen shi, saboda nan ne mafi yawan annabawan Allah duk da suka rayu sun rayu nan yankin ne, kaɗan ne wanda suka rayu wasu wurare. Allah ce mun yi wannan ne linuriyahu min ayatina, Dan mu nuna mashi wasu daga ayoyinmu. Inna huwa samiul basir, shi mai ji ne kuma shi mai gani ne. Wannan lamirin wasu malaman tafsir na maida shi ga Allah, sami'un ne basiru ne. Wasu malaman tafsir na ce a'a, innahu ana maganar manzon Allah, shi manzon Allah sami'u ya ji magana Allah, basiru kuma ya ga Allah. حدثنا يحيى ابن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب حدثني أبو سلمة ابن عبد الرحمن سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من ظل لما كذبتني قريش، lokacin da Qurayshawa ta ƙaryata ni inji sayyidina Rasulullah. Da manzo Allah Isra'i da Miraji ya dawo, yace masu bai Abu Jahal a ainihin jiya na je Baitul Maqdisi, ca suka yi ba haka bane ba. To lokacin da aka ƙaryata manzo Allah aka ce in haka ne ya siffanta masa yadda ɗakin yake, yadda masallacin Baitul Maqdis yake. Manzo Allah ce to qumtu fil Hijr, sai na zamna nan a cikin Hijr Isma'il, wannan dan farfaje ta cika makon ɗakin Allah. Fajalallahu li Baitul Maqdis, sai Allah ya yaye min Baitul Maqdis. A wata ruwayan ma ɗauko Baitul Maqdis aka yi ɗungurungun aka ajiye manzo Allah nan bisa gidan Aqilu ibn Abi Talib, aka ce to gashi nan kadiba. Fada fiqitu akhbiruhum an ayati, na ci gaba da ba su labari daga alamomi na Baitul Maqdis. In dibe in ce yana da ƙofa kaza, yana da taga kaza, yana da ginshiki kaza, wuri kaza da kwai kaza, wuri kaza da kwai kaza, kuma duk abin da manzo Allah ya faɗa sun tabbatar da gaskiya ne, saboda ga wanda suka san masallacin cike da waje gaban shi. Wa ana anzur ilayhi, manzo Allah ya ce ina kallon shi. Wannan ba abun mamaki bane, ma zalika ala Allah bi aziz. Ah, to ko ka mance kissar Suleiman, ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimi. Gadan Bilqisa fa kamun a kyafta ido, wanda ya zo da shi ce ana atika bi qabla an yartadda ilayka darfuk. Kamun ka kyafta ido, kamun ka kyafta ido ce kuma kyafta. Lokacin da ya kyafta ido sai ga gado gaban shi. To dan an yi ma Sulaimanu alaihi salatu wassalam wannan, to shi me kake tsammanin za a yi manzo Allah? Ba mai kokwanton cewa an yi wannan cikin Qur'ani. Ka ce wannan hadisi ne ko? To an yi wanda ya yi wannan zama baƙon al'amari, baƙon al'amari. To shine wannan babul mi'raji. To kuma za mu shiga cikin hadisin mi'raji da manzo Allah ya Isra'i kuma aka hada da mi'raji ko? Dan wasu malaman suna ganin cewa hadisin mi'raji, Isra'i da mi'raji a duk abu ɗaya ne, da aka Isra'i aka mi'raji. Suka ce a'a, Isra'i daban, mi'raji daban. To amma mafi yawan jumhurin malamai Isra'i da mi'raji lokaci ɗaya aka yi su. Mafi yawan jumhurin malaman duniya tun daga sahabbai har zuwa salafu da khalafu, Isra'i da mi'raji da jikin manzon Allah da ruhin shi kuma yana farke. Wannan shine mafi yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai. حدثنا هدبة ابن خالد حدثنا همام ابن يحيى حدثنا قتادة عن أنس بن مالك عن مالك ابن صعصعة رضي الله عنهما أن نبي الله صلى الله عليه وسلم حدثهم، من زن الله قرادة أمين الله يا باس لاباري عن ليلة الإسراء، daga an lailatul usri bihi, daga daren da aka Isra'i da manzon Allah kira da amincin Allah yake ba su labari. Qala manzon Allah ke cewa bainama ana fil hadim, wata rana ina nan hadim. Wannan hadimu shine yanzu muka gama magana hijiru Isma'il. In ga an ce hadimu hijiru Isma'il, hijiru Isma'il nan ne hadimu, nan dai ne dai hadimu. Da manzo Allah na yawan lazumta wannan saboda cikin ɗakin Allah yake ai, sai aka hiddo shi waje. Manzo Allah ce wata rana ina nan hadimu. Wa rubama qala fil Hijr, kaji yawa sai ce cikin hijiru. Mudda ji'an, ina kishin gide ridija'i, abin da ke ridija'i mutum shi ba bacci yake ba kuma shi ba halke yake ba. Shi mutum ya yi dan gudum haka ya ɗan idan shi shiru ya yi malo. Kai ba bacci kake ba, amma wanda yake sai cewa na bacci yake, alhali kuma kana jin shi kila masa da yake magana, kuma kai idan ka ba buɗe yake ba. To haka manzo Allah ya kwanta dan ya huta. Idza atani atan, sai ga wani mai zuwa ya zo mani, faqadda Qal, da ya zo mani faqadda, sai ya keta kirjina, shine ma'anar faqadda, sai ya keta ƙirji. A wani ruwaya ma faqadda ma baina hazihi wa hazihi, wata ruwaya haka take zuwa. Qala wa samitu yaqul fashaqqa, amma na ji na yana cewa maimakon faqadda a fashaqqa, sai ya tsaga ainihin ma baina hazihi ila hazihi, tsakanin wannan ya zuwa wannan na ga ya tsaga. Fa qultu li Jarud, sai na ce ma Jarud, wa huwa ila jambi, yana gehe na, ma ya'ani bihi, ma ya'ani bihi, me yake ni da wannan? To shi wanda ya wannan tambaya, abin da ya sanya malami ne mai ba da ruwaya na duniya amma makaho ne. To yanzu kamar makaho sai ka ji kana yana zaune ana hira da shi, sai kai wata ishara ka ce daga nan zuwa nan, shi yana gani? Faqad ma baina hazihi ila hazihi, yana gani? Kaga zai tambayi menene ma'ana a wannan, me yake ni wani? To shine sai ya ce mashi me yake ni da wannan? A kala sai ce min su gwarti na harihi, daga nan ainihin daidai wannan ainihin kwarin na ƙirjin shi ila sha'ratihi, ya zuwa gashin marashi. Wa sami'tu yaqul, na ji ma yana faɗa ce min qassihi, daga totan gaban shi, ila sha'ratihi, ya zuwa gashin cibiyar gashin ainihin hamitar shi. Fastakhraja qalbi, ya fiddo zuciyata. Summa utitu bi dastin min zahabin, sannan aka zo mana da wata tasa ta zinari, mamlu'atin imanan, tana cike da imani. Fa gusila qalbi, aka wanke zuciyata. Summa hushiya, sannan aka ainihin cika zuciya kuma da wannan ruwan imanin. Summa uida, sannan aka mai da zuciya inda take. Summa utitu bi dabbatin, aka zo mana da wata dabba dunal bagal, bata kai alfadari ba, fa fawqa himari, amma ta wuce jaki, abyaba, mai haske. Fa qala lahu Jarud, sai Jarud ya ce mashi wa huwa alburaqu ya Aba Hamzata, shine buraka ya kai Abu Hamza? Qala na Anasu na'am. Anas ya ce ƙwarai ku. Nan da shi da ya hidi ruwa ya ce aka zo manzala da wata dabba bata kai alfajari ba amma ta hijaki. To almajirin shi Jarud sai ce ko dai ita ce buraka ya Aba Hamza, domin shi Imamu Anas ana mai alkunya da Abu Hamzata. Sai ce ƙwarai ku ita ce buraka. Ita wannan burakan ya ba'u khatwahu inda aka sa darfihi, tana aza ƙawarta inda idan ta tike. In ta ɗaga kai inda idan ta tike nan ƙawarta ɗaya za ta haɗa. Sannan in ta kuma je inda ɗaya ta je, to kuma ba ƙawa dabba tana tafiya da ƙahawa ba ne ba haka, ƙahwar gaba ta baya na biye, to inda ta gaba ta jefa inda idan ta yi gano na ƙarshe. To wannan ita kuma ta hagu inda za ta jefa ita kuma daga inda wannan ta tsaya, ita kuma za ta jefa ita kuma inda aka gano. Kaga ta ƙina za a ƙura duniya misali. To ita wannan dabba haka take. A wa humiltu alaihi, manzala ce aka ɗauke ni kan wannan dabba. Fandalaka bi Jibrilu alaihi salam, Jibrilu alaihi salatu wasalam ya tahi da ni hatta ata sama a duniya, sai da ya zo sama ta farko, fastaftaha, ya ce a buɗe. Faƙila man haza, aka ce wane ne ke neman abu da ƙoha? Ƙala Jibrilu, ya ce Jibrilu ne. Ƙila aka ce mashi wa mamma aka sai mun ga wani mutum tare da kai, wane ne tare da kai? Ƙala Muhammadu. Sai Jibril ce annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ƙila sai aka suka ce mashi wa qad ursila ilaihi, an aika mai ya zo? Ƙala na'am. Jibril ce an aika mai ya zo. To daidai nan gurin da ko ta daraja mai girma ta manzon Allah. Kamun Isra'i da Mi'raji da manzon Allah, sai da Allah ya gama duk halittun shi na sama manzon Allah zai zo. Sai da labari ya baɗe manzon Allah zai zo, manzon Allah zai zo, ku shirya tarbashi, kowa ya shiri zai zo, kowa ya shiri zai zo. Aka gaya ma duk halittun da ke sama. Shi yasa ka ji sun cewa qad ursila ilayhi, ko an aika mai din ya zo, shine ma'anar wannan. Wai ko an aika mai din ya zo, ta hiya ce wanda aka ce zai zo, zuwan ne wanda zai zo, shine ma'anar wannan. Ai ba wani tambaya ba ce wani ta neman wai kure.
Tahiyya ce wanda aka ce zai zo ko har ya zo? Eh, dama an gaya mu zai zo. Jibrilu alaihi salatu wassalamu ya ce masu na'am, ya ce ƙwarai tahiyya ce wanda aka ce zai zo, ga nan ya zo. Ƙila sai aka ce marhaban bihi, maraba da shi. Fa ni'mal maji'u ja'a, ma dalla wannan wakacin. Maji ismu zaman, ismu zaman, maji wannan lokacin da ya zo ma dalla da shi. An gano wannan ko? Ai fa ni'ima zamana maji'ihi, fa ni'ima zamanu maji'ihi, ma dalla da zamanin zuwan manzon Allah, wannan lokacin da ya zo, kai ma dalla da wannan lokacin. To da ai ba saka samun lokaci mai irin wannan ba, ma dalla da wannan lokacin da manzon Allah ya zo. To shine ma'anar wannan, domin mafi yawancin wannan ana ɗauka shi ismu zamani ne ba ismul makani ba ne ba, kuma ba wani shi mai zuwan ba, domin shi ja'i shine mai zuwa, maji lokacin da aka zo. An gano wannan ko? Shi ismu zamani ne ba ismul makani ba ne ba, kuma ga ainihin ba ainihin kuma ismul fa'il ba ne ba. Fa ni'mal maji fa fataha, ainihin sai ainihin a mala'iku suka buɗe. Falamma khalastu, lokacin da manzo Allah ya ce lokacin da na shiga, fa iza fiha Adamu, sai na ga Annabi Adamu. Fa qala, sai ce haza abuka Adam. Mala'ika ya ce mashi, Jibril ya ce wannan babanka ne Adam, fa sallim alaihi. Manzo Allah ka je kai mai sallama. Fa sallamtu alaihi, nema manzo Allah sallama sallallahu alaihi wa sallam. Faradda salam, manzo Allah mai domin sallama. Summa qala, Annabi Musa an Isa Adam ya mai domin sallama. Summa qala marhaban bibn salih wan nabiyyin salih, maraba bil ibn salih, dan da na ƙwarai, wan nabiyyu salih, da annabi na ƙwarai, maraba da shi. Summa sa'ida, sannan ya hauda ni hatta ata sama asaniya, sai da ya zo sama ta biyu. Fastafta, ya ce a buɗe. Kila aka ce man haza, wane ne? Kala Jibrilu, ya ce Jibrilu ne. Kila aka ce mamma aka wake ta da kai? Kala Muhammadun, ya ce annabi Muhammadu ne. Kila aka ce wa qad ursila ilaihi, shin aiken ne aka ce wanda za a ce zai zo, ya an aika mai ya zo? Kala na'am, ya ce eh. Kila su kuma suka ce marhaban bihi, maraba da shi, fa ni'mal maji'u ja'a, ma dalla wannan lokacin da ya zo mamu. Fa fataha, Jibril ya buɗe. Falamma khalastu, lokacin na shiga, fa iza Yahya wa Isa, sai ga annabi Yahya da annabi Isa, wa huma ibnal khalati, dama iyan iya da kanwa ne. Ita Maryamu ita hai annabi Isa, Hannatu ita hai annabi Yahya, to ya da kanwa ce, dukkan su ɗiyan Imrana ne alaihi salam. Qala, sai ce haza Yahya wa Isa, ga Yahaya da Isa nan, fasallim alaihi ma imam sallama. Fasallamtu ne sallama, faradda, suka maido sallama. Sun maƙala, sannan suka ce mana marhaban bil akhi salihi, marabar dan uwa na ƙwarai, wan nabiyyu salihi, maraba da annabi na ƙwarai. Sun masa'ida bi ila sama'i salisa, Jibril ya tayi da ni zuwa sama ta uku. Fastaftaha, ya ce a buɗe. Kila aka ce man hadha, wane ne? Kala ya ce Jibrilu ne. Kila aka ce wa mamma aka wake tare da kai? Kala Muhammadu ne, ce annabi Muhammadu ne. Kila aka ce wa qad ursila ilaihi, an aika mai? Kala na'am, ya ce an aika mai. Kila aka ce marhaban bihi, maraba da shi, fa ni'mal maji'u ja'a, ma dalla wannan lokacin da ya zo mamu. Fa futiha, ainihin aka buɗe sama. Falamma khalastu, lokacin da na shiga, fa iza Yusufu alaihi salam, sai na ga annabi Yusufu. Wa hadha, qala Jibril, ya ce mana hadha Yusufu fasallim alaihi, to Yusufu ne wannan, yi mai sallama. Fa sallamtu alaihi, eh ma Yusufu sallama, faradda, da mai zo sallama. Kuma qala, sannan ce marhaban bil akhi salihi, marabar dan uwa na ƙwarai, wan nabiyyu salihi, maraba da annabi na ƙwarai. Sun masa'ida bi, mala'ika Jibril ya tahi da ni hatta ata sama as-sarabi'a, sai da ya zo sama ta huɗu. Fastaftaha, ya nemi a buɗe. Kila aka ce man hadha, wane ne? Kale ce Jibrilu ne. Kila aka ce mamma aka wake ta da kai? Kale ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kila ce wa qad ursila ilaihi, an ce ah, an aika mai ne? Qala na'am, ya ce ƙwarai ku. Kila aka ce marhaban bihi, maraba da shi, fa ni'mal maji'u, ma dalla wannan wakacin ja'a da wannan bakon yaso. Fa futiha, aka buɗe. Alamma khalastu, lokacin na shiga ainihin falamma khalastu, lokacin na shiga, ila Idris, ga annabi Idrisu. Qala, ya ce haza Idrisu, wannan shine annabi Idrisu, fa sallim alaihi.
Kai mai sallama, fa sallamtu alaihi, ne sallama ga Annabi Idrisu. Faradda, ya maido man sallama, sun makale ce marhaban bil akhi salihi, marabar dan uwa na ƙwarai, wan nabiyyu salihi, maraba da annabi na ƙwarai. Summa sa'ida bi ila sama'i al khamisa, sai ya hauda ni zuwa sama ta biyar. Fastaftaha, ya nemi a buɗe. Kila aka ce man haza, wane ne? Kala ce Jibrilu ne. Kila aka ce mamma aka wake ta da kai? Kala Muhammad, ce annabi Muhammad ne. Kila ce wa qad ursila ilayhi, an aika mashi? Kala ce na'am. Kila aka ce marhaban bihi, maraba da shi, fa ni'mal maji'u, ma dalla lokacin zuwa, ja'a da ya zo. Falamma khalastu, lokacin da shiga, fa iza Harun, sai ga Annabi Haruna ainihin. Kala ce haza Harun, wannan Annabi Haruna ne. Fasallim alaihi, kai mai sallama. Fasallamtu alaihi, ne ma Harun sallama. Faradda, ya maida man sallama. Sun maƙala, sai ce marhaban bil akhi salih, marabar dan uwa na ƙwarai, wan nabiyyu salih, maraba da annabi na ƙwarai. Sun masa'ida bi, sannan mala'ika ya hauda ni, hatta ata sama as-sadisa, sai ya zo sama ta shidda. Fastaftaha, ya nemi a buɗe. Kila aka ce man hadha, wane ne? Kala ce Jibrilu ne. Kila aka ce mamma aka wakita da kai? Kala ce Muhammadu, annabi Muhammadu ne. Kila aka ce wa qad ursila ilayhi, an aika mai ne? Kala ce na'am. Kala ce marhaban bihi, maraba da shi, fa ni'mal maji'u, ma dalla wannan lokacin, ja'a da ya zo a cikin shi. Falamma khalastu, lokacin da na shiga, fa iza Musa, sai ga Annabi Musa. Kala ce haza Musa, wannan Musa ne. Fasallim alaihi, mai sallama. Fasallamtu alaihi, ne sallama ga Annabi Musa. Faradda, Annabi Musa mai do sallama gare ni. Summa qala marhaban, Annabi Musa ya ce maraba bil akhi salihi, dan uwa na ƙwarai, wan nabiyyu salihi, annabi na ƙwarai. Falamma tajawaztu, lokacin da na ƙetare Annabi Musa, ƙila lahu baka, sai Annabi Musa ya kuka. Ƙila aka ce ma Musa ma yubkika, me ke sanya ka kuka? Ƙala, sai ce abki, ina kuka ne la'anna gulama, domin wani matashi, kaka ce yaro, gulaman, wani matashi, bu'isa ba'adi, an aiko shi bayana, yadkhulul jannata min ummatihi, zai shiga aljanna daga al'ummar shi, aktharu mimman yadkhuluha min ummati, mafi yawa fiye da abin zai shiga na al'ummata. Shi da Musa kukan da yake yi kuka ne yana tausaya ma al'ummar shi, tausayin al'ummar shi yake, saboda Annabi Musa ya ɗauka cewa babu wani annabin da zai samu irin abin da ya samu, saboda shi ne annabin da Allah yake magana da shi, wa kallama Allahu Musa, kuma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To amma yana nan sai ga wani annabi ya zo ya wuce shi, to sai yake kuka ga al'ummar shi akan al'ummar shi za su samu ƙarancin shiga aljanna, al'ummar wannan su ne mafi yawan aljanna. An gane wannan ko? To kuma nan ya ce ma manzon Allah gulama, kakkai mamaki. Abin da yake nihi nan gurin, ga wani bawa ya zo mai ƙarancin shekaru, mu ko min shekara 400, ɗari kaza, amma shi ne mai shekara 63. Shi yasa ya ce manzo Allah gulaman nan gurin. Eh, ta'azimi ne nan, ga da ƙarancin shekaru amma ga da yawan alkhairi. To shine ma'anar wannan. Na'am. Sun masa ida bi ila sama'i sabi'ati, ya hau da ni zuwa sama ta bakwai. Fastafta haine mai abu da yake fastafta Jibrilu, Jibrilu ya kwankwasa shi abu da kila aka ce man haza, wane ne? Kala ce Jibrilu. Kila aka ce mamma aka wake ta da kai? Kala ce Muhammadun, annabi Muhammadu ne. Kila ya ce wa qarbu isa ilaihi, an aika mai ne? Kala na'am, ya ce an aika mai. Kala ya ce marhaban bihi, maraba da shi, fa ni'mal maji'u, ma dalla wannan lokacin, ja'a da wannan bako ya zo. Falamma khalasu, lokacin da na shiga, fa iza Ibrahimu, sai na ga annabi Ibrahimu. Qala Jibril ce haza abuka, wannan babanka ne Ibrahimu, fasallim alaihi, i mai sallama. Qala ce fasallamtu alaihi, ne mai sallama. Faradda salama, ya maido sallama. Qala ce marhaban bil ibn salihi wan nabi salihi. Alura shi kadai ce manzo Allah al ibn salih, saboda ai shi jikan Annabi Ibrahim, eh, jikan sani dan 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 har a wurin Ibrahim. Amma su sauran annabawan ƴan uwan manzon Allah ne, ɗiyan ƴan uwa ne, ɗiyan ƴan uwa ne, dukkan su ai bani Isra'ila ne.
Duk wannan wanda muka hidi gaba ɗayan su, in ka hidda Annabi Ibrahim, Annabi Adam ai shine baban kowa. Sama ta biyu aka samu Annabi Yahaya da Annabi Isa. To su jikokin Annabi Ibrahim ne. Sama ta uku aka samu Annabi Yusuf, jikan Annabi Ibrahim ne. Sama ta huɗu aka samu Annabi Idris, to shi kuma Annabi Idris shi kuma baban Annabi Ibrahim ne. Eh, baban Annabi Ibrahim ne shi kuma. Sama ta biyar aka samu Annabi Haruna, jikan Annabi Ibrahim ne. Sama ta shidda aka samu jikan Annabi Ibrahim ne. Dukan su jikokin shi ne. In ka hidda Idris shi kadai ne da Adamu. Adamu baban kowa ne. Idris kuma baban kakan Annabi Nuhu ne shi Idris. Shi kuma Annabi Nuhu kakan Ibrahim ne. To amma me yasa cha Idris bai ce ma manzo Allah Ibnu ba? Malamai suka ce saboda girmamawa. Girmamawa. Ya ce dan uwa, bai ma ce da ba. Eh, di ba da kakan shi ne kuma. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce maraba da ɗan ɗa na ƙwarai, annabi na ƙwarai. Sun marufi adli Sidratul Muntaha. Sannan sai aka ɗago man Sidratul Muntaha, ainihin magarya tuƙewa wanda ita shi kankat. Duk wani abun alheri in ya ce yake tsayawa. Duk wasu ayyukan lada nan suke tsayawa, shi ake mai Sidratul Muntaha, magarya tuƙewa. Fa iza na baquha, sai ga iyanta mislu qilali hajara, misalin tulunan garin Hajara. Ai an san Hajaru gari ne, to suna yi wasu irin tuluna manya-manya. To ɗiyan wannan magarya kamar tulu. Ai nan magarya nawa kake ɗora a cikin aljihu? Ai ba ta da iyaka. To tulu na shiga aljihunka? Kuma balle tulun Hajara. To magarya irin ta ainihin waccan Sidratul Muntaha, ɗiyan nata kamar girman tulunan Hajara. Haka manzo Allah ya kwatanta su dan a gane, amma sun hisu dan a gane. Eh, wai za wa raquha, sai ga ganyenta mislu azanil fiyalati, misalin girman kunnuwan giwa. Ƙala Jibril ya ce mashi hazihi Sidratul Muntaha, wannan ita ce Sidratul Muntaha ya Rasulullah. Wa iza arba'atu anharin, sai na ga ƙoramu huɗu nan wurinta. Naharani baɗinani wa naharani zahirani. Ƙoramu guda biyu ɓoyayyu, ƙoramu guda biyu bayyanannu. Faƙultu, na ce mashi ma hazani ya Jibrilu, wannan kuma miye wannan? Jibrilu ƙala ce amma baɗinan, amma ɓoyayyun fa naharani fil janna, ƙoramu ne guda biyu na gidan aljanna. Wa amma zahiran, amma nan ƙoramun guda biyu da kake gani, fannilu, kogin Nil na ƙasar Misra, wal Furatu, da kogin Furatu, daga nan ruwan su ke iya hita. Ta nan ruwan su ya hito, to ruwan ko zai iya ƙarewa? Bai ƙarewa. Sun marufi ali liyal Baitul Ma'mur, sannan aka ɗago man Baitul Ma'mur. Summa utitu bi ina'in, aka zo man da ƙwarya min khamrin, ƙwaryar giya, wa ina'in min labanin, da ƙwaryar nono, wa ina'in min asalin, da ƙwaryar zumuwa. Fa akhastu labana, na riƙe ƙwaryar nonon. Fa qala Jibril ya ce mani hiyal fitratul anta alaiha, wannan ita ce ainihin sunnar da kake kanta ya Rasulullahi, wa ummatuka, da kai da al'ummaka. Da manzon Allah kira da amincin Allah ya ɗauki giya ya sha, da al'ummar manzon Allah kowa sai ya lalace. Kada ka san mashayin giya in ya sha giya bai san abin da yake ba. Da manzon Allah ya ɗibi ruwa ya sha, da yadda Allah halakar da mutanen Nuhu haka zai halakar da mu tufana. Amma sai manzo Allah ya ɗauki nono sai ya sha. Saka ce to wannan shine alfitratu, sunna anta akan ka, kai sunna ce gare ka, anta alaiha da kake kanta, wa ummatuka, da kai da al'ummaka ya Rasulullahi. Summa furid alayya as-salawatu 50 salatan, sannan aka fallanta man salloli, an fallanta man sallah 50 kullu yawmin, kowane yini. Faraja'atu, na dawo wurin Annabi Musa, famartu ala Musa, na shuɗe Annabi Musa, maƙala sai ya ce mani bima umirta, da ni aka umarce ka? Ƙala ce umirtu bi 50 salatan, an umarce ni da sallah 50 kullu yawmin, kowace rana. Ƙala Musa ce ma manzon Allah inna ummataka la tastati'u 50 salatan kullu yawmin, al'ummaka ba ta iya sallah 50 kowace rana. Al'ummaka ba ta iya sallah 50 kowace rana.
Nan idan an lura dawa dawa ake magana da manzon Allah dawa ta ku Annabi Musa ya rasu ko? Ko bai rasu ba? To ya ake ta wannan magana da shi aje a dawo? Da a san cewa bayan Allah ba wai annabawa ba, in sun mutu ba su mutu ba. Nan da mutuwa iri ɗaya ce ga kowa, da Annabi Musa bai sai magana ba. Balle har mutum yanzu ya yi ru'uya ya ga manzon Allah, manzon Allah ya ce mai kaza, wani sakare ya karyata ka. Sai ga manzon Allah da shi da Annabi Musa suna tattaunawa, so tara yana mai da manzon Allah, so tara ya zo ya tarbe shi ce sallah nawa ce? 50 ce. Ce a ba ku iyawa, koma. Ya koma a rage bere da ya ƙara tarbe shi, koma. Haka suka yi ta yi, haka suka yi ta yi, haka suka yi ta yi. Kuma Annabi Musa ne kowa fa san ya mutu. To shi yasa su kayan Allah sai Allah, ba kayan ka ba ne ba. Bayan Allah kayan Allah ne, yadda yake so haka yake da su. Mutum ya shiga cikin al'amarin Allah da babu ruwan shi, bai ji bai gani bai riƙa saka baki, wannan neman mutum ya je kan cikin bala'i ne kawai. To ga Annabi Musa ne suke tattauna da manzon Allah. Wa inni wallahi, ya ce manzon Allah, kaji wallahi ya Rasulullah, qad jarabtu nasa qablak, kamun ka zo ni na fara jarraba mutane, ni ne gogayya da mutane. Wa alatu bani Isra'il ashadd al mu'alaja, na yi gogayya da bani Isra'il mutukar gogayya ya Rasulullah, ba su iya sallah 50 mutanen ka. Farji'i ila rabbika fas'alhu takhfif wa li ummatik, ka roki Allah ya sauƙaƙe maka, ya sauƙaƙe ma al'ummarka, ka koma ga Allah. Faraja'atu, sai na koma ga Allah, fa wada'a anni ashran, Allah Sulaiman da goma wannan ruwaye. Faraja'atu ila Musa, na kuma wurin Annabi Musa, fa qala mislahu, ya ƙara hidiman wannan. Faraja'atu, na koma ga Allah, fa wada'a anni ashran, Allah Sulaiman da goma. Faraja'atu ila Musa, na dawo ga Annabi Musa, fa qala mislahu, ya yi misalin wannan. Faraja'atu, na koma ga Allah, fa wada'a anni ashran, ya koma ya sauke man goma. Faraja'atu ila Musa, na koma ga Annabi Musa, fa qala mislahu, ya faɗi irin wannan. Waja'altu faraja'atu, na koma, fa umirtu bi ashri salawatin, aka ce man sallah 10 zakai kullu yawmin, kowace rana. Faraja'atu, na dawo, fa qala mislahu, Musa ya ƙara gaya man wannan. Faraja'atu, na koma, fa umirtu bi khamsi salawatin kullu yawmin, aka umarce ni sallah 5 kowace rana. Faraja'atu ila Musa, na komo ga Annabi Musa, fa qala, sai ce bima umirta, ni aka umarce ka? Qultu, na ce umirtu bi khamsi salawatin kullu yawmin, an umarce ni da sallah 5 kullum. Qala Musa ya ce ma manzon Allah, inna ummataka la tastati'u khamsa salawatin kullu yawmin, al'umma ka ba su iyawa. Wa inni qad jarrabtu nasa, na jarrabta mutane qablaka, gabaninka, wa alatu bani Isra'ila ashadda mu'alaja, na yi gogayya da bani Isra'ila matuƙar gogayya. Farji ila rabbika, kuma ga Ubangijinka, fas'alhu takhfifa li ummatik, ka roki Allah sauƙi ga al'ummaka. Qal, manzo Allah ce sa'altu rabbi, na roki Ubangiji, hatta stahayaitu, har na ji kunya. Duk sadda ya koma sai ya ga Allah, ya magana da Allah, kuma ya koma ya ga Allah, ya magana da Allah. Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, aka ce baka gani na, amma manzo Allah sai da ji kunya ganin Allah. Shine wannan hatta hayatu, shi sai da ji kunya ganin Allah. An ba shi damai, ya gani, ya gani, ya gani, shi kai ina jin kunya. Abinda an nema matsayin annabin Allah Musa ya nema, aka ce lan tarani walakin unzur ila jabal fa in saqara makanahu fa sawfa tarini. To amma manzo Allah ce ni na ga Allah har ji kunya ganin shi. Musa ina jin kunya koma wurin Allah. Da haka walakin sai dai arba wa usallim. Musa na yarda da wannan kuma na mi kauya. Kale ya ce fala ma jawastu, lokacin na wuce Musa na dani munadin, sai wani mai kira ya kira ni, amdaitu faridati wa khafattu an ala an ibadi. Allah ya ce ya Rasulullahi, na shudar da na tabbatar da farilla ta 50 kuma na sauƙaƙe ma bayi su 5. Shine amraitu, na shudar da farilati, ba 50 na ce maka ba, to lada 50, amma na sauƙaƙe a 5 maimakon 50.
Ina bin ka 50,000 amma ba na 5,000 da Allah. A shi ne wannan 50,000 ce amma ba na 5,000. Shi ne Allah ya mu. Na tabbatar da farilla ta na shuɗa da ita, amma na sauƙaƙe ma bayi su biyar. To biyar ɗin ce ake taka kaniya. حدثنا الحميدي حدثنا سفيان حدثنا عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى إن الله تعالى كتاب ما جعلنا الرؤيا التي عريناك إلا فتنة للناس. Ya Rasulullahi, ba mu sanya wannan mafarkin wanda muka nuna maka ba sai dai zama fitina ga mutane. Kala sai ce hiya ru'ya ainin uriyaha Rasulullah, wannan mafarki ne na idanu wanda aka nuna ma manzon Allah, ba mafarki na dare ba. Da ta usriya bi daren da aka Isra'i da shi ila Baitul Maqdis, zuwa Baitul Maqdis. Kala ya ce wa shajaratul mal'una fil Qur'an, shajara wannan ita ce abin la'anta cikin Alqur'ani, hiya shajaratul zaqum, ita ce itaciyar zaƙum wanda manzon Allah ya ce ya gani a cikin wuta, ya ga wata itace a cikin wuta tana cin wuta, amma ganyenta lub komai da ita. To wannan abin sai kahuwar suke ta mamaki, suna ta kai wannan ai bai ma yiwuwa a ce ice cikin wuta, wuta da ke ƙone ice, amma a ce ice cikin wuta. To shine Allah ke cewa wannan mawarkin da muka nuna maka gaya masu ya Rasulullahi bai zama ba sai fitina ga mutane, fitina ga wanda ba su da imani kenan kahurai. Allah shi kyauta. Babu fudul ansar ila nabi sallallahu alaihi wasallam, babun zuwan mutanen Madina zuwa ga manzon Allah bi Makkata, nan garin Makka, wa bai'ati al-Aqba, da mubaya'a da aka yi manzon Allah nan wurin Aqba. حدثنا يحيى ابن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب حدثنا أحمد بن صالح حدثنا عنبسة حدثنا يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عبد الرحمن ابن عبد الله ابن كعب ابن مالك أن عبد الله بن كعب وكان قائد كعب، يا زما شيني جاغوران كعب هنا عمي lokacin da Ka'ab ya makance. قال ce sami'tu Ka'ab ibn Malik yuhaddith, naji Ka'ab dan Malik na ba labari hina takhallafa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuka, lokacin da ya saɓani ko ya sawashi bai je ga yaƙin Tabuka ba tare da manzon Allah, ainihin bidulihi ya kawo hadisin da tsawo. Qala Ibnu Bukayr fi hadisihi, a cikin hadisin shi, wa laqad shahidtu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lailatul aqba, na halarci daren lailatul aqba tare da manzon Allah, hina tawasaqna ala islam, lokacin da muka yi alƙawari akan musulunci, wa ma uhibbu anna li biha mashhada badrin, ba ni ƙaunar ko ba ni so a ce ina da mahalartar Badar maimakon Aqaba. Wa in kanat Badaru azkara fil nasi minha, Badaru ita ce mahi yaɗawa ga mutane fiye da Aqaba. Wai nan duk darajar mutumin Madina, darajar ta ƙarshe ta farko, a ce mashi an je Aqaba da shi, Aqabatu sa'ula ko saniya shine ƙarshe. Shi ko mutumin Madina Makka a ce an je yaƙin Badar da shi. To shine shi mutumin Madina ne wannan, shi Ka'abu ya ce to na je Aqaba na halarci manzon Allah, mun anshi alƙawarin musulunci. To wannan Aqabai na hi ƙaunarta daga ce man na je yaƙin Badar. Ya hita kama da Aqabai da yaƙin Badar. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال كان عمرو يقول سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول شهد بي لا العقبة. Yace kannan uwana, kannan mahaifiyata guda biyu sun halarta da ni, sun mun ji Aqaba da su. Qala Abu Abdullahi qala Ibnu Uyayna ahaduhuma Albarra ibn Ma'rur, ɗayan su Barra'u dan Ma'rur ya ja hannun Jabiru an je da shi an halarci Aqaba wurin manzon Allah lokacin da aka yi alƙawari. حدثنا إبراهيم ابن موسى أخبرنا هشام أن ابن جريج أخبرهم قال أباء قال جابر أنا وأبي وخالي من أصحاب العقبة. دني da babana da ƙanan mahaifiyata duk mun je Aqaba, in ji Jabiru. حدثنا إسحاق ابن منصور أخبرنا يعقوب ابن إبراهيم حدثنا ابن أخي ابن شهاب عن عمه قال أخبرني أبو إدريس عائذ ابن عبد الله أن عبادة ابن الصامت من الذين شهدوا بدرا. عبادة دان صامت yana daga wanda suka je Badar ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa min ashabihi lailatul aqba, kuma yana daga cikin sahabban manzon Allah sanda aka yi daren Aqaba kuma suka anshi musulunci. Akhbarahu, ya bashi labari cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah ya faɗa wa haulahu isabatin min ashabihi, kuma gewaye da manzon Allah da kwai jama'a daga cikin sahabban shi. Ta'alau, Manzo Allah ce musu ku zo bayi'uni, ku yi mubaya'a da ni, ala an la tushriku billahi shay'a, ba za ku ƙara tara bauta Allah da wani abu ba, wala tasriqu, kaji sata, daga shirka sai sata, shirka aka fara faɗi sai aka biyo da sata, kakkui sata. Sannan aka ce wala tazanu, kakkui zina. Sannan aka ce wala taqtulu auladakum, kakku kashe ɗiyanku, irin wannan kisan da ake na ganganci. Wala tatuna bi buhtanin, kakku zo da kiran ƙarya, taftarinahu baina aydikum wa arjulikum, wanda kuke ƙirƙirar shi gabanin hannuwanku da ƙafafuwanku. Wala ta'asuni fi ma'rufin, manzo Allah ce kakku saba mana cikin aikin alkhairi. Faman wafa minkum, wanda ya cika alƙawari daga cikin ku, fa ajruhu ala Allah, ladashi na ga Allah. Wa man asaba min zalika shay'an, wanda kuma ya aikata wani abu daga wannan, fa uqiba bihi fi dunya, aka yi mai azaba nan duniya, fa huwa lahu kaffaratu, ya zai maka kankarar zunubai ne gare shi a nan duniya. Ma asaba min zalika shay'an, amma wanda ya aikata wani abu daga wannan wanda nace kada a yi, fasatarahu Allah, Allah ya satarta shi ba wanda ya gani, fa amruhu ila Allah, al'amarin shi na ga Allah. In sha'a aqabahu, in Allah ya so mai azaba, wa in sha'a afa anhu, idan Allah ya so mai rangwame. Fa bay'atuhu ala zalik, ainihin Ubadat bin Samit ce muka yi manzon Allah mubaya akan wannan ne, manzon Allah mubaya akan haka. حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن يزيد ابن أبي حبيب عن أبي الخير عن السنابه عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أنه قال إني من النقباء، ina cikin zaɓaɓɓu, allazina baya'u Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, wasu kai mubaya'a ga manzon Allah. Wa qala, ya ce baya anahu, mun yi ma manzon Allah mubaya'a ala alla nushrika billahi shay'a, ba za mu shirka da Allah ba, wala nasriqa, ba za mu sata ba, wala nazniya, ba za mu zina ba, wala naqtula an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba za mu kashe rai ba sai da Allah wanda Allah haramta sai da gaskiya, wala nanhab, ba za mu kwashe dukiyar mutane ba, wala na asiya billah, wala na asiya, ba za mu saba ba. To mun yi alƙawari da manzon Allah, da ni muka alƙawari? Bil jannati. Shine ma'ana wannan. Wannan yana da alaka da alƙawarin baya anahu bil janna. A gane ko? Mun yi mai mubaya'a da aljanna akan waɗannan abubuwan. In fa'alna zalik, in mu aikata wannan, fa in gashaina min zalik shay'an, to idan kuma mun yi wa manzon Allah algushu, mun saba mai akan wannan abu da ko ɗaya ne muka saba, kana qada'u zalika ila Allah, hukuncin wannan ya tabbata ga Allah. In Allah ya so ya rangwame, in kuma ya so ya azaba. Babu tazwijin nabi sallallahu alaihi wasallam Aisha wa qudumaha ma al-Madina wa bina'ihi biha.